أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a, yau 18 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1438, wanda kuma yake daidai da 11 ko 11 ga watan 8 miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma muna kan aya ta 170 da nawa ne, da uku ko da biyu ko? To bismillah, darasi na 112 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗɗen abin da muka azurta ku, sannan ku gode wa Allah in kun kasance shi kaɗai kuke bautawa. Inna ma harrama alaikum almaitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. Kaɗai abin da aka haramta muku ko abin da Allah ya haramta muku shine mushe da jini da naman alhanzir, naman alade, wa ma uhilla bihi li wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka kira sunan wani ba Allah ba wajen yankansa. Faman itturra ghayra baghin wala adin, wanda duk ya matsu ba yana mai ƙetare, ba yana mai zalunci ba, wala adin ko mai ƙetare iyaka, fa inna Allaha ghafurur rahim. Fala ithma alaihi, to Allah subhanahu wataala fala ithma alaihi, babu laifi a kansa. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. A wannan ayoyi mun fara tafsirin su, mun gama da tafsirin ayar farko wacce Allah subhanahu wataala ya kira mu'minai da su ci daɗaɗan abin da Allah ya zurta su da shi, su saba ma waɗanda suke Sun kafircewa Allah, waɗanda suka ƙi yarda da shari'ar Allah da dokokin Allah, suke halatta wa kansu abin da Allah bai halatta musu ba, suke haramta wa kansu abin da Allah bai haramta musu ba. Ku ku saba musu, ku ci daga daɗaɗen abin da Allah ya azurta ku, sannan ku gode wa Allah domin wannan ni'imar ta ɗore, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara muku. Sannan wannan godiyar da za ku yi masa bauta ce gare shi, in kuka yi haka kun bauta masa. Don haka shi kaɗai ya kamata ku yi wa wannan godiya in kun kasance iyahu ta'budu, shi kaɗai kuke bautawa. Sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya faɗi abubuwan da ya haramta, domin a fahimci cewa abin da bai shiga ƙarƙashin abin da ya haramta ba to halal ne, ko da ko wasu sun haramta, ko da wasu sun haramta wa kansu, Allah ba shi haramta musu ba, su suka haramta wa kansu. Amma ku mu'mine ku ci. Innama harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku mushi, waddama ya haramta muku jini, wa lahmal khinziri da naman alade. Sai Allah ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka daga murya aka kira wani Allah aka yanka shi da shi. Ma uhilla li ghairillah, abin da aka kira wani Allah aka yanka shi da sunan wani Allah, aka ce bismillah kamar yadda Laraba suke faɗa a jahiliya, bismillah ko bismil Uzza, ko aka ce bismi Jibril ko Mika'il ko bismi Muhammad ko bismi shehi wani, to wani abin ya haramta. Duk wani da za a kirawo ba Allah ba, kowane ne, sawa'un gumaka ne, mala'iku ne, annabawa ne, salihai ne, ne za a kirawo sunan wani sana yanka da wannan, to wannan abu ya haramta. Shine wa ma uhilla bihi li ghairillah. Saboda abin da aka kirawo sunan wani Allah aka yanka shi, wannan abin ya haramta. Hakanan abin da aka kirawo wani Allah tare da Allah, wato aka kira Allah aka kira kuma wani Allah, ce bismillahi wa Jibrila misali, ko bismillahi wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, to shi ma wannan ya haramta. Domin an yi abin da Allah ya ce a yi shine kiran sunan Allah, kuma an yi wanda Allah bai ce ka a yi shine kiran wani Allah. Duk sanda aka samu alhazir wal mubih, akwai abin da zai halatta maka ka ci yankan shine kiran Allah, sunan Allah. Akwai abin da zai haramta maka ci yankan shine kiran wani Allah. Saganan sun haɗu, akwai abin da zai halatta maka shine kiran Allah, akwai abin da zai haramta maka shine kiran wani Allah. To duk sanda aka samu alhazir wal mubih sun haɗu, abin da yake halattawa da abin da yake haramtawa suka haɗu, to ana rinjayar da janibin abin da yake haramtawa. Mutum da ya yanka dan Allah, amma kuma ya kirawo Allah da wani Allah, to wannan wayan kan shi ma ya zama haramu. Haka nan abin da aka kirawo Allah subhanahu wataala yayin yankan, amma an yi domin neman kusanci da girmamawa irin ta bauta ta ibada ga wani Allah. Abu ne aka yanka shi da sunan Allah, amma kuma an yanka shi domin neman kusanci ga wani ba Allah ba, domin girmamawa irin wacce ake yi ta bauta ga wani ba Allah ba. Misali, mutum ya yi yanka saboda wani waliyi, ko ya yanka saboda wani mala'iki. Mala'ikan ba cin abinci zai yi ba, mala'ika zai ci naman sani, abinci mala'ika ba zai ci ba. Haka nan ba wani annabi yanzu da za ka yi ma wani yanka ka kai masa ya ci, ina yake? Babu shi. Kowane ko duka annaba sun koma ga Allah. To haka nan ka yi yanka ga wani aljan ko ga wani wanda kake ganin za ka kusanci Allah da wannan yankan, to wannan shi ma ya zama haramun, ko da ko dan Allah da sunan Allah ka yi, ko da ka kirawo sunan Allah amma kuma ka nufi girmama wani Allah ne girmamawa irin ta bauta, to wannan shi ma ba za a ci ba. Haka nan wanda zai yanka ba da sunan Allah ba, ba kuma da sunan wani ba, ya yanka bai kira Allah ba, bai kira kowa ba, haka kawai ya gingira wuka ya yanka kasa, bai kira Allah ba, bai kira wani Allah ba, to za a ci wannan? Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Abinda ba a kira Allah ba ka ku ci, saboda ka koda ba a kira wani Allah ba amma kuma ba a kira Allah ba, to Allah ya ce kada ku ci abinda ba a ambaci sunan Allah a kansa ba, wannan fasikanci ne.
Saboda haka kaga wannan ma ba za a ci ba. Saboda kaga ashe wa ma uhilla bihi li ghairillah iri iri ne. Akwai wa ma uhilla bihi li ghairillah, yani uhilla bismi ghairillah, aka kira sunan wani Allah. Akwai wanda aka kirawo sunan wani Allah tare da Allah, an kira Allah an kuma kira sunan wani Allah. Akwai wanda aka kira sunan Allah sannan kuma aka nufi girmama wani Allah, girmamawa irin ta ibada. Akwai kuma wanda ba a kirawo sunan Allah ba, ba a kira sunan wani Allah ba. To duk waɗannan nau'ukan ba a ci. To mutumin da ya yanka dabba, ya yanka wa baƙonsa ragofa, kaga ya yanka shi don girmama baƙonsa da sunan Allah, za a ci? Za a ci. Eh? Annabi Ibrahim ba shine shugaban masu tauhidi ba? Yayin da baƙinsa suka zo, me yayi? Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin hanif. Nan da nan yayi sauri ya shiga wajen iyalansa, ya zo da ɗan maraƙi gasasshe ya kawo baƙinsa, su ne mala'iku. Saboda haka wannan girmamawa ba ta ibada ba ce. Shi yasa muke cewa girmama irin ta ibada, wanda za ka yanka masa rago don ya ci, kaga wannan girmamawa ce amma ba ta ibada ba, ba ta bauta ba ce. Amma mutum ne babu shi, ya koma ga Allah. Wani waliyi ne da kake ganin girmansa, ya koma ga Allah. In ka zo kai yanka, kaga wannan yanka ne na ibada, tunda ina za ka kai masa ya ci? Sai dai wani ya zo ci a madadinsa. Akwai waɗanda suke irin wannan. To irin wannan yankan haramun ne. Amma yankan da za a yi don a girmama bako da sunan Allah, wannan baya shiga ciki, saboda girmamawa ce ba ta ibada ba. Ka yanka masa ne don ya ci, amma shi kansa bakon naka da ya zo, kawai sai kake ganin bara ka nemi kusanci da Allah, kusanci zuwa ga Allah da yin yanka gare shi ba don ya ci ba. Kawai za a yi yankan, amma kawai za a rarrabar ne, za a ba wasu. Amma don wannan mutum bakon naka kai, wanda ya zama yanka na ibada, dan ba yanka ne na ya ci ba. In yanka ne na ka gasa masa ya ci, wannan babu matsala. Ka yarda mutum ne dan uwanka yana da buƙata, shi ma yana jin daɗin nama in ya an ka masa. Saboda kaga ba Allah ba ne, ba neman kusanci irin da na ibada kake da shi ba. To wannan duk kashe-kashen guda huɗu da muka ambata duk za su shiga cikin wa ma uhilla bihi li ghairillah. Allah ce faman turra, wanda ya matsu, ghaira baghin, ba mai zalunci ba, wala adin, ba mai ta'addanci ba, ya ci daga abin da aka haramta masa kamar mushe, ya ci mushe, fala ithma alai, to wannan ba shi da laifi. A ghairu baghin, ba mai abin nan ba mai zalunci ba, wala adin, ba mai ta'addanci ba. Al-iqtirar shine matsuwa. Matsuwa ita ce larura. Larura takan sa abin da ya zama haram aka haramta ɗin nan ya zama halal ga mutum ya ci saboda larura. Amma mecece larurar da za ta halatta masa ya ci wannan? Ita ce dukkan wata larura, dukkan wani hali da mutum zai shiga wanda zai iya rasa rayuwarsa ko zai iya rasa wata gaba ta jikinsa a dalilin shigarsa wannan hali. To wannan shi ake cewa larura. In aka ce larura, ba ana nufin yunwa mai tsanani ba. Mukan yin shiga yunwa mai tsanani ya jure, ba ita ce larura. Sai idan ya kai wani matakin da yake tsammanin in bai samu abin da ci ba zai iya mutuwa, ko ya tabbatar, ko kuma yake da tsammani mai ƙarfi, yake da zato mai ƙarfi, to wannan ita ce larura. A nan wasu daga cikin malamai kamar Ibn Ashur yana faɗar cewa an faɗi ghaira baghin wala adin, ba baghin wanda yake mai zalunci ba, wala adin, wato wanda zai ci bisa larura, ba bisa zalunci ba, bisa ta'addanci ba, ba bisa ƙetare iyaka ba. Kamar ana faɗa maka yanayin larurar da za ta sa ka ci, ana gaya maka cewa akwai waɗanda in ya matsu, matsuwa takan kai shi, ko da ba a zalimi ba ne, ba ɗan ta'adda ba ne, amma yakan shiga wata matsuwar da za ta iya sa ya zalunci ko ya ta'addanci, wanda ba halinsa ba ne haka. To idan har mutum zai kai wannan matakin, to ya halatta ya ci mushi. Sauraka kamar ishara aka yi zuwa ga bayanin nau'in larurar da za ta sa ka ci Ka ci mushe ita ce larurar da za ta iya kai mutum ya zama bagin wala adin. Wannan wani abin nan fahimta ce da Ibnu Ashur shi kadai ya kawo irinta. Da malamai suka ce larurar da ba za ta kai mutum zuwa ga mutuwa ba, suna nufin sai ya fara kakarin mutuwa ba, ya fara suma, mutuwar ta fara ta nufo shi ga dangadan, ba wannan suke nufi ba. Tunda a wannan lokacin in har mutuwan ma ta yiwo kansa, to haramun ne ma ci mushen, ba halal ba, saboda ya kai lokacin da mutuwar ta zo ɗaukan shi kuma mushen ba zai amfane shi ba. Kaga an halatta masa ne dai ya cici kansa. To in ya kasance har mutuwar ta zo, kaga kuma ya ci mushe, ya mutu da ya ci mushe, bai ci a lokacin da abin zai amfane shi ba. Saboda haka suka ce in har ya kai wannan matakin ma na cewa kawai mutuwar ma ta riga ta zo, tafiya za ta yi da shi, su ce to a wannan lokacin ma bai halatta ya ci ba. Saboda haka da suka ce yanayin da zai kai mutum zuwa ga mutuwa, ba wai suna nufin cewa sai mutum ya shiga tagayyara ba tukunna, ya fara suma, ana iya fa masa ruwa, sannan ne zai ci. Ana nufin dai ya kai wani matsayi da idan bai samu abin nan ya ci ba, to zai iya kamuwa da wata cuta da za ta iya gamawa da shi, zai iya rasa wani abu na jikinsa, wani ɓangare na jikinsa zai iya samun wata cuta. To da zarar ya kai wannan yanayi, to ya halatta ya ci mushe wanda zai gusar masa da wannan larurar. Ita larura, idan aka ce larura, tana da ka'idoji. Ba kawai da ce abu larura ba ne shikenan kuma an barka kai yadda kake so. Akwai ka'idoji da malamai suke ambata dangane da ad-darura. Daga ciki suna cewa na farko a samu alqiyamu dararul fadih yutawaqqa husuluhu dhannan aw ilman, ko ilman aw dhannan. A samu cutarwa ta gaske, za a cutu da gaske, wanda ake sa tsammanin lalle zai faru, ko dai ana da yaƙinin abin zai faru, ko kuma a wai a gyara mana speaker nan mana nura ta dame mu. A zannan, a tabbatar cewa zai abin nan, ilman, wato a samu yaƙinin cewa abin zai faru, cutar za ta samu, ko kuma a samu zato mai ƙarfi. Saboda haka ashe kaga in kawai zato ake sama-sama, wannan bai kamata a yi wani abu da sunan larura ba. Don abin da zato ne kawai, wata shubuha ce, wani wahami ne, wannan baya zama larura, sai an samu wani abin da yake yaƙini ko shubhu yaƙini, an samu wani abin da yake tabbas cewa akwai cutuwa, ko kuma ana da wato zato 70% cewa abin da za a cutu, to wani lokacin ake cewa to an shiga halin larura. Amma dan ana da wani abu na tsammani marar ƙarfi wanda yake zato ne, to wannan ba a kai yanayi na larura ba. Shi yasa malamai suke da wata ka'ida da suke cewa la ibrata bizannil bayyin khata'uhu. Duk zaton da kuskuren sa ya bayyana ba a izina da shi a shari'a, ko kuma ar-rukhasu la tunatu bishakk, ba a hada abin da yake mai sauƙi, rukhsa da za a samu ta shari'a, ba a hada ta da shakka. Duk abin da shakka ake yi, to wannan ba a cewa akwai larura, sai abin da aka samu yaƙini. Don haka duk abin da za a kira shi larura, to dole ne a tabbatar ya kai wannan matakin. Abu na biyu, ba a samu wata hanya da za a magance larurar ba wacce take ta halal. Ba a cewa abu ya zama larura a yi shi sai idan babu wata hanya ta halal da za a magance wannan larurar. Da zarar ya zamana akwai hanyar da za a magance larurar wacce Allah ya halatta, to wancan abu na haramun ba zai taɓa zama halal ba. Saboda da yawa akwai waɗanda suke barin halal sai su riƙe haram su ce larura ce. Ba haka larura take ba. In dai akwai abin da ke halal ne, za ka iya kusar da haram ɗin da shi, abin da larurar da shi, to wannan ba a kiran wannan abu ya zama larura, ba ya zama larura. Larura sai in ya zan babu wata hanya da za ka iya samun abin da za ka gusar da wannan cutarwar da shi, sai wannan, to shi ne yake zama larura. Akwai hadisi da Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, kyakkyawan salsala, hadisin Jabir ibn Samura, wani mutum da ya sauka a Harra, Madina, a bayan garin Madina haka, gefen garin Madina akwai gurare da suke da duwar watsu, ana kiransu Harra.
Akwai wanda ya sauka nan da iyalansa da 'ya'yansa, to da matarsa ko da 'ya'yansa, sai wani raƙumarsa, taguwarsa sai ta ɓace. Sai ya zo ya same shi ya ce da shi, in ka tsince ta ka aje mu har in dawo, wato in ka tsince ta ka kama ta ka aje ta har in dawo. Wanda ya nuna cewa gurin da yake guri ne ba jama'a ba kowa, shi kaɗai yake zaune da iyalansa da 'ya'yansa. Wanda ya bashi wato wannan wasiya cewa idan ya ga raƙumarsa ya ɗauka ya aje masa har lokacin da zai dawo. Bayan tafiyar mutumin nan sai ya tsinci raƙumar, sai ya ganta, sai ya zo ya aje ta a gida. Mutumin nan ya neme shi, ya neme shi, bai dawo ba, bai same shi ba. Sai ta yi rashin lafiya. Ta yi rashin lafiya, sai matarsa ta ce da shi, to ka soke raƙumar nan mana, wato ka soke mana ita mu cinye, tun da gashi ba a samu mai ita ba. Sai ya ce a'a, shi ba zai yi ba. Raƙuma sai ta mutu. Sai mata ce, to kaga yanzu muna cikin yanayi na yunwa da rashi, ga halin da aka shiga, ka feɗe mana raƙuman nan kawai mu yi kilishi da namanta da kitsanta mu ci. Sai ya ce ba zai yi ba, sai ya je ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya je ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce, hal indaka ma yughni, hal indaka ghinan yughnika, kana da abin da zai wadatar da kai, wato kana da abinci ko baka da abin da zaka ci ka wadata, wato ka samu abin da zaka biya bukatarka da shi. Sai ya ce la, ba ya da abinci. Sai wannan mushen taguwa. Sai annabi ya ce fakuluha, ku je ku ci. Bayan sun yanke abin nan, sun fede taguwa, sun abin nan, sun cinye naman ko sun adana naman, sai mai taguwa ya dawo. Sai ya gaya masa, sai yake ce halla kunta nahartaha, ce me hana baka soke ta baka, wato ka yanka ko ka ci kayan ku. Sai ce ai kunya ka nake ji, saboda tana yiwa suna ga gama yanka yayi sallama. Kaga ko da an ce masa ba ta da lafiya ba lalle yadda ba, kawai dai Allah ya kama ka. Kaga da Allah ya nufa zan kama ka, gashi na zo na same ka ka soke ta. Yace kunyar ka na ji. To kaga a nan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi hal indaka ghinan yughnika, kaga yana nuna idan har akwai abin da zai kawar masa da wannan larura to bai halatta ya ci mushe ba. Saboda ka sai da ya nuna masa ba shi da wani zaɓi sai wannan mushen. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ku ci. To shi yasa malamai suka ce dole ne duk abin da za a kira larura sai idan babu wani abin da zai iya wato zama makofinsa. Amma idan akwai abu na halal da zai zama makofinsa to bai halatta ba. Za mu zo mu ji wasu maganganu na malamai da suka yi akan wato ka samu mushe, mutum ya shiga halin larura, ga mushe ga kuma abincin da ba nashi ba na wani, zai ci ko ba zai ci ba. Sannan ad-darura tuqaddaru bi qadariha, wannan shine wato larura ana kaddara ta gwargwadonta, gwargwadon yadda take, ba abu ne a sake ba ce larura kawai shikenan kai ta handama ka ce larura ce, ka gwargwadon abin da zai kawar maka da larura da abin da ya shafi lokacinta da kuma abin da ya shafi gwargwadon abin da za ka amfani da shi a cikin wannan abu da aka haramta. Imam Malik alaihi rahmatullah a cikin Muwadda yana cewa ahsanu ma sami'tu fi ar-rajuli yuttaru ila al-maitati, mafi kyan abin da na samu labari ko kuma na ji na fatawar malamai game da mutumin da ya shiga matsuwa ga mushi, cewa annahu ya'kul hatta yashba, zai ci har sai ya koshi. Don malamai suna tattaunawa akan zai ci ko ba zai ci ba, wato zai koshi ko ba zai koshi ba. Imam Malik cewa ki abin da na samu daga gurin malamai, wanda mafi kyan abin da na ji na fatoyin malamai na shine maganar waɗanda suka ce idan an matsu to aka samu mushe a ci har ƙoshi, wa ya tazawwada minha, ce ma yi guzurinta, ina daji ya shiga wani hali na larura ya ci karo da mushe, to idan ya iba ya ci yana iya guzuri ya sa a jakarsa. Fa in wajada anha ghinan tarahaha, yayin da ya samu wani abincin da ya wadatar da shi sai zubar da wannan mushen. Abu Hanifa da Imamu Shafi'i Almajiransu su suna ganin cewa al-muttar ya'kulu min al-maitati bi miqdari ma yadfa'u anhu al-ju' ko bi miqdari ma yasuddu ar-ramaqa wan nafas. Suna ganin abin da zai ci kawai shine gwargwadon abin da zai kawar masa da wannan yunwar, ya tsare masa ransa, ya tsare masa rayuwarsa kada ya mutu. Domin suna cewa shi al-muttar, abin nan wanda ya shiga larura, ai an halatta masa mushe ne idan ya ji tsoron mutuwa. Don haka idan ya ci abin da zai kawar masa da wannan tsoron, to larurarsa ta ɗauki, ta tafi. Saboda haka abin da ya sa aka halatta masa yanzu ya kau, haramcin ya dawo yadda yake. Abin da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa su suke gani, suka ce saboda haka in ya tashi ci, zai ci gwargwadon abin da zai kawar masa da yunwan ne, ya kiyaye rayuwarsa kai ya mutu. Don haka ba ci zai yi ba sai ya yi tatil, sai ya ƙoshi, gwargwadon abin da zai kawar masa da wannan larurar, tunda daman an halatta masa ne saboda tsoron mutuwa. To idan ya kawar da wannan tsoron, shikenan sai ya dakata, kai ya ƙara a gaba. In ya ƙara, to kuma ya shiga, ya zama bagin wa adin da Allah ya ce ghaira bagin wala adin. Shi hujjan Malik, abin da yasa ya ce ya ce ya ce ƙoshi, saboda Allah cewa yayi faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alai. Duk wanda ya shiga matsuwa, ba mai yana mai zalunci ba ko mai ƙetare iyaka, Allah ce ba shi da laifi. Ce to kaga a nan shi a haƙƙinsa in ya shiga larura, mushe ya zama masa halal. To duk abin da kuma aka ce halal ne a gare ka, ai ba za a hana ka kuma ka ci ka ƙoshi ba. Saboda tunda an ce fala ithma alaihi, an nuna abin ya zama masa halal ne. To tunda ko ya zama masa halal ne, to yana iya ci yadda ya ga dama har sai ya ƙoshi. Don haka idan ya ci ya ƙoshi, shikenan. In bai samu wata ba, bai samu wani abincin ba, ya ci gaba da ci. In ya samu wani abin, shikenan sai ya dakata. To wannan shine ra'ayin Al-Hasan al-Basri cikin tabi'ai. Shi ma yana ganin matuƙar mutum ya samu abin nan, matuƙar mutum ya shiga larura, to yana iya cin mushe har sai ya ƙoshi. Wasu kuma suna ganin idan ya ci da rana, to kada ya ci da daddare. Idan ya ci da daddare, kai ya ci da rana, wato ya riƙa 1-1 kawai. Saboda ba wai magana suke ta a ci a ƙoshi ba ko ka a ƙoshi. In ka ci, ko da ka ƙoshi, to kaka kuma ci in an abincin gaba, tunda dai ai so ake tsara ka tsara ranka ko. To an yarda ka ci ka ƙoshin, amma kan na gaba ka ƙara ci. Yayin da ka ci ka ƙoshi, to wannan larurar da ta sa aka halatta maka yanzu ta tafi. Yanzu kai da kowa ɗaya kuke game da wannan musha, haramun ne, haramun ne. Sai kuma ka an ɗan jima kuma an yi tsallaken, to ana ga za ka kuma komawa cikin gidan jiya, to sai ka kuma ci. Sun yi hujja da hadisin Imam Ahmad wanda ya ruwaito, Imam Ahmad, Tabari, Darimi, Bagawi, Al-Hakim, Tabarani, malamai da yawa sun ruwaito shi, Al-Baihaqi. Hadisin Abu Waqid al-Laythi yake cewa mun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna bi ardin tusibuna biha makhmasa, mukan je gari mu shiga yunwa saboda ba abinci. Fama yahillu lana min al-maita, me ya halatta mu ci na mushe? Sai annabi ya ce idza lam tastabihu wa lam taghtabiqu wa lam tahtafi'u baqlan fa sha'nukum biha. Idan ba ku samu abin da za ku sha ba, ko ba ku sha nonon ku da safe ba, ba ku sha nonon ku da daddare ba, ba kuma samu ajiyayyen ƙwaya ta abinci da kuka ɓoye ba, ko dabino da kuka ajiye, to ku ci mushenku. Suka ci. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ce idan ba su sha nono ba da safe, ma'ana in sun sha da safe kar su ci da mushe da daddare, ko in sun ci da daddare mushe kar su sha abin nan, kan sun ci da abin nan, sun sha nonon su da daddare, kar su ci mushe gobe da safe ko da rana. Saboda haka suka ce to wanda ya nuna in ka ci da rana da kakka ci da daddare, in ka ci da daddare kakka ci da rana. Wasu suna ganin wanda ya samu ya shiga matsala zai iya cin abinci, amma irin cinsa na al'ada.
Wato yadda ya saba ci kafin ya shiga matsuwa. Kada ya ce yanzu ya shiga matsuwa an halatta masa cin nama mushi, ya wuce iya cinsa kafin larurar ta same shi. Irin yadda yake ci abinci kada ya haɗama. In ya ƙara ya wuce iya cinsa na al'ada, to abin da ya ƙaru haramun yake ta ci. Saboda ka yana cin iya abin da yake ci a al'ada kafin larurar ta same shi, suka ce zai iya cin wannan. Ayar dai abin da ta nuna mana, ta nuna mana cewa mutumin da ya shiga larura ya ci mushi, bata ƙayyade iya adadin abin da zai ci ba. Don haka wannan cewa kada ya ci abin da ya wuce ƙoshinsa, kada ya ci ƙoshi, babu abin da yake nuna haka. Inda har Allah ya halatta masa ya ci, dan me za a hana masa ƙoshi? Kuma sannan idan har yanzu ya shiga larura, cikin daji yake ko yana cikin gurin da babu abinci, ya samu mushi, aka ci iya wanda zai ci kawai, iya abin da zai gusarwa da kansa wato yanayi na halaka, kuma kai ya iba ya bar shi a nan ya wuce ya tafi gaba. To in ya je abin ya sake tasowa can bai samu ba gaba ya zai yi? Kaga kamar ya jefa kansa cikin halaka. Yace wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah ya hana mutum ya jefa kansa cikin halaka, wala taqtulu anfusakum. Haka mutumin da ya samu ya shiga cikin garari, ya ga mutuwa, sannan lokacin da Allah ya kawo masa tagomashi ya ga mushi, to ba daidai ba ne ya ce zai bar shi a nan, ba zai yi guzurinsa ba, kawai ya ci gaba da tafiya. In har ya mutu to ya jefa kansa halaka. Shi yasa maganar Imam Malik tana da wajihi sosai. Saboda haka anan za mu ga malamai akwai abin da suka yi ijma'i a kansa, akwai da suka saba. Sun yi ijma'i akan cewa in mutum ya shiga halin matsuwa zai iya cin gwargwadon abin da zai kawar da kansa halaka. Wannan duk sun yi ijma'i akan wannan. Sun yi ijma'i akan cewa abin da ya karu akan ƙoshi, bayan ya ƙoshi sai kuma ya ci gaba da ci, to abin da ya zama ƙari akan ƙoshinsa shi ma wannan haramun ne. Shi ma wannan kusan sun yi ijma'i akan sa. Inda suka yi saɓani akan maganar ƙoshi ne, inda Imamu Malik yake ganin cewa zai iya ƙoshi har ma zai iya guzurinsa, sai dai idan ya samu wani na halal to ya zubar da wannan mushen, kada ya ci gaba da ci. Abin mamaki, Malikiya ba su ɗauki ra'ayin Imam Malik a wannan mas'alar ba, duk da gashi ya yi nassi a cikin Muwaɗɗa cewa shi ne mafi kyan abin da ya ji, shi ahsanu ma sami'tu, mafi kyan abin da na ji shine mutum ya ci ya ƙoshi har ya guzuri. Abin da ya faɗa a cikin Muwaɗɗa kenan. Amma cikin almajiransa akwai Ibn al-Majishun da Ibn Habib, sun saba masa, su ɗauki ra'ayin Imam Shafi'i da ra'ayin Abu Hanifa na cewa zai iya ci abin da zai riƙe masa rayuwa ne. Wannan ra'ayin suka ɗauka, kuma shine mai Mukhtasarul Khalil, Mukhtasar Khalil ya kawo walid darurati ma yasuddu ghayra adamiyyin. Ce walid darurati, haka nan zai iya cin mushe saboda larura, ma yasuddu, abinda zai toshe masa wato ramak rayuwarsa, zai riƙe masa rayuwarsa, ghaira adami, amma ba zai ci mushen dan adam ba. Saboda haka sun saba wa abinda shi mai jagoran mazhabar gaba ɗaya yayi nasi a kansa. Wannan shi yake nuna maka cewa an aka ce Malikiya, ba wai ana nufin duk abin da yake cikin mazhabar ba shine abin da Maliku ya faɗa. Sakarci ne da wauta da rashin sanin abin da mutum yake ya ɗauka in aka ce Malikiya shi kenan duk abin da ya zo a cikin wannan mazhaba Maliku ne ya faɗa. Na'am, asali maganganunsa su ne a gaba, sannan kuma abin da aka yi yasi bisa ga maganganunsa, abin da yake fita akan yukharraj ala usulihi, abin da za a yi takhrijinsa akan usulinsa, ka'idojinsa da yake gina fatawa akai. Wannan shine asalin mazhabar. To amma akan saba masa shi kansa. Shi yasa Ibnu Abdul Barr al-Maliki al-Qurtubi yayi littafi Ma khalafa fihi Malikan al-Malikiyya, wato al-aqwal allati khalafat fiha al-Malikiyyah Malikan, ya tattara maganganu na Malikawa, mazhabar Malikiya da suka saba wa shi kansa Maliku din akai. Saboda haka ashe kaga aka ce Malikiya wata tafiya ce ta malamai wanda suke Koyi da maganganun Maliku, suke auna fatoyinsu akan nashi fatoyin, sukan yi daidai da shi, sukan kuma iya saba masa. Abin mamaki, kaga wannan mas'alar Imam Malik ya faɗi ta Abu Wadda, kuma ya ce ahsanu ma sami'tu, ce mafi kyan abin da na ji. To amma duk da haka su kuma Maliki ba su gina fatawarsu akai ba, sai suka tafi ra'ayin Imam Shafi'i da Imam Abi Hanifa. Ashe kaga yau dan mutum ya ce shi yana Malikiya kuma ya saba Maliku a wasu mas'aloli, ba a cewa ya saba Malikiya, dan me zai riƙa saba Malikiya? Su ma Malikawan suna saba Malikiyar. Shafi'iyya suna da wani kauli game da guziri, mutum ya yi guzirin abin da yake mushi. Suna cewa idan yana kusa da wato gari, in yana nesa da gari, ba gani ba gari gaba ba gari baya, suka ce to wannan ya halatta ya ci ya ƙoshi. Idan kuma a'a akwai yana hango gari gabansa, to kai ya ce ƙoshi. Akwai daga cikin abin Shafi'iyya akwai wanda suka faɗa haka. Akwai tafsili da Gazali ɗaya daga cikin malaman Shafi'iyya ya kawo a cikin matsalar, yake cewa in yana cikin ƙauye ya ji tsoron in bai ci ba, wato yana cikin wani garin da ba samu abinci ba kuma ya samu mushi, ya ga cewa in bai ci mushen na ya ƙoshi ba, to zai iya halaka kafin ya fita daga garin ko ya je wani garin da abinci yake, to wannan wajibi ne ya ci ya ƙoshi. Ya ce in kuma yana a garin da yana ganin cewa bayan wani lokaci zai samu abinci ɗahiri tsarkakakke na halal, to shi wannan wajibi ne shi kuma ya taƙaita akan abin da zai kawar masa da halaka kawai, kai ya zaƙe cewa sai ya ƙoshi, inda har yana tsammanin cewa ba jimawa zai samu abinci na halal, to kai ya ce zai ci bushe ya ƙoshi. Yake cewa to sannan kuma idan ya kasance baya tsammanin zai samu mushi, abin nan baya tsammanin zai samu abinci na halal, yana kuma sa tsammanin wannan larura za ta sake dawo masa, za ta kuma sake dawo masa, to wanda shine mahallul khilaf, zai ci a lokacin ya ƙoshi ko ba zai ci ya ƙoshi ba. To haka anan ya ci ya ƙoshi din shine daidai. Wannan duk tafasil ne na Imam al-Ghazali wanda Imam an-Nawawi yake ganin cewa bayani ne wanda yake dalla dalla, wanda yayi masa kyau ƙwarai da gaske. Akwai maganganu da yawa da malamai suka faɗa dangane da wannan mas'alar. Akwai haddu shaba, menene ƙoshi? Imam al-Haramai ya yi magana akan ƙoshi, ce ƙoshi ba wai ana nufin ya ci ta yadda zai cika cikinsa ba masa katsinke ba, ba wannan ake nufi ƙoshi ba. Ce laisa ma'ana shaba an yamtali'a hatta la yajida masagan, ya ci ya ci ya ci ya yi tatil ba inda zai sa wani abu kuma, ba wannan ake nufi. Ce walakin idan kasara sauratul ju' bihaythu la yantabiqu alayhi ismu ja'i amsaka. Ce idan wannan zafin yunwar ya rabu da shi ta yadda ba za a ce da shi mai jin yunwa ba, to sai ya dakata. In ya kai wani yanayin da ba za ka ce da shi mai jin yunwa ba, to shi kenan ya kai matakin ƙoshi. Wannan shi suke nufi da ƙoshi. Akwai magana da Imam Malik, akwai magana da suka yi dangane da larurar da za ta sa ka ci mushen. Bayan sun yi maganar halaka, mutum yana tsammanin zai halaka, zai shiga wani hali na rasa wani ɓangare na jikinsa ko wani abu na jikinsa, zai kamu da rashin lafiya. Sun ce wanda duk yana sawa a ci. Shi har ila yau daga cikin abin da zai sa a ci mushe, mutumin da zai yi rauni a halin tafiya ake, ba ya da abinci, in bai ci abinci ba zai yi rauni, tafiyar da zai yi ba zai iya yin ta ba, abokan tafiyarsa za su tafi su bashi, to zai iya cin mushe a nan ma, in dai har ya kai wani matsayin da zai sa abin nan zai yi rauni, ko kuma zai ma kasa iya jurewa tafiya, abokan tafiya su tafi su bashi, to anan shi ma ya shiga hali na ruwa zai yi, ko ya ji tsoron wata cuta za ta kama shi idan bai ci ba, kamar mutumin da yake ulcer, aka shiga wannan garari, kaga dole ka halatta masa ya ci. To shi ma wannan, ko kuma yake jin tsoron yana da rashin lafiya, in bai ci ba za ta ƙaru, To shi ma wannan larura ce sai ya ci. Akwai magana da Imam Malik ya yi dangane da mutumin da a cikin Muwaɗɗa, dangane da mutumin da ya ga mushe ga kuma abincin wani, ga kayan wani, zai ci mushe ne ko zai taɓa kayan wani? Yake cewa in yana sa tsammanin wannan abincin da ya gani kayan amfanin gona ne ko dabbobi ne na wasu, ya ce idan ya saba ba za a manna masa sata ba, a kama shi a yanke masa hannu, to sai ya taɓa. Amma in ya san cewa za su manna masa sata, da an gan shi ya kama ɗan akuya ya danne ya yanka, ko ya shiga gonar wani yana ta kariyar abinci, za a ce ga ɓarawo, ga ɓarawo, to ya ce kai ya ci mushen. Amma in ya san cewa ba za a manna masa sata ba, ya ce to ya ci abin da zai kawar masa da wannan yunwa, ko da kayan wani ne, ya fi akan ya ci mushe. Sai ya taɓa kayan wani akan ya je ya ci. Duk dai ai haramun ne, ko ne haramun ne, wani haramun ne, wani ma haramun ne. Amma da ya ci mushe, amma shi wannan asalinsa mubah ne, halal ne, ya zama haram ne saboda ba nashi ba ne. Amma wannan asalinsa daman haram ne, shine bambancin. Shi yasa sai Malik yake ganin gare ya dawo ya ci kayan wani duk da haramun ne akan ya taɓa ya ci mushe, sannan shi mushe gaba ɗaya daman haramun ne. Ya ce to amma idan mai kayan ya hana shi, ya ce idan zai iya kwata da ƙarfi, ya ce zai iya kwata da ƙarfi, ya ce to yana iya kwata da ƙarfi, sai yana iya kwata da ƙarfi. A nan malamai sun yi ta bayani akan kwata da ƙarfi. Shi kwata da ƙarfin nan na farko sai ka fuskanci cewa ka fi shi ƙarfin. To in ya fi ka ƙarfi kaga ai ba magana ka kwata da ƙarfin. Na biyu sai ka tabbatar wajen kwata ɗin nan ba za ka lahana shi ba. In za ka lahanta shi wajen ka kwaci abinci, to shi ma nan bai abin nan ba. Wasu ma cewa suka yi na farko ka nemi ya ba ka taya ta kuɗin sayarwa yake ya sayar maka, in kana da kuɗi ka saya, ko da ya yi maka tsada ka saya. Idan ya ce ba zai sayar ba, to roƙe shi ya san maka. Idan ya hana ka, to ka gaya masa cewa to zan kwata. To idan nan ma ya yarda ka kwata, to sai kuma ka duba shin ka fi shi ƙarfi ko ya fi ka ƙarfi. Idan ka fi shi ƙarfi, to kuma ka duba wajen kwatan nan ba za ka shi kuma ka je ka salwantar masa da rayuwarsa ba wajen kai ka rayu. To duk suka kawo wannan. A wajen Imamu Ahmad shi yana ga gara a ci mushi da ka taɓa kayan wani, gara ka ci mushe. Waɗancan da suka ce ka taɓa kayan wani, akwai abin da suke cewa kuma haƙƙinsa kuma ba fa ya sare ba ne. Kakka ci masa, ka cinye masa kaji, ko ce masa abincinsa, ka ce ka ci bilis, yana bin ka. Larura ba ta sarayar da haƙƙin wani. Ad-darura la tusqitu haqqal ghayr, ba ta sarayar da haƙƙin wani ba. Za ka tafi duk sanda ka samu kuɗi za ka dawo ka biya shi. Wannan shine ka'idar. Larura ba ta haƙƙin Allah shi yake sarayarwa, amma haƙƙin wani baya saraya. Shi yasa a nan Imam Ahmad yake ganin gare ya ci mushe. Na farko wannan mushe da nassin Alƙur'ani aka halatta masa, wannan mansusun alaihi ne cewa an halatta maka ka ci, amma kayan wani ba inda nassi ya ce ka ci kayan wani. Saboda ka kaga ba za ka bar abin da aka yi baka nassi akan halaccinsa ba, ka je ka yi abin da ba nassi akan halaccinsa. Ɗaya kenan. Ce na biyu, wannan abin za ka taɓa mushe, wannan haƙƙin Allah ne, wannan kuma haƙƙin bil'adama ne. Haƙƙin bil'adama baya saraya, haƙƙi ne da aka gina shi akan keke da keke, sai in mai abin da ya ce ya bar maka. Haƙƙin Allah kuma yana gina huƙuƙ ɗinsa ne alal musamaha, akan yafiya da gafara. Saboda ka shi haƙƙinsa zai iya yafe maka. Don haka in ka ci mushe nan, maganar ake ka taɓa ka shiga haƙƙin Allah, ya haramta ka ci, to shi ya ce ka ci. Can kuma haƙƙin wani ne, haƙƙin wani ko baya saraya dan kana cikin larura. Shi yasa malamai suka ce dan kana cikin larura Kuna cikin larura ba za ku bige ɗan uwanku ku cinye ba, ba a halatta muku wannan ba. Saboda me? Saboda larura, haƙƙin kai ka rayu, naka rayuwa ba ta fita shi ba, shi ma na da haƙƙin ya rayu. Za ka dan me za ka fifita rayuwarka a kan tasa? Shi yasa ba a cewa an shiga halin larura an yi kisan kai, mutum ya ce wallahi cewa suka yi in ban kashe shi ba za su kashe ni. Wannan shari'a ba ta karɓar wannan. Ma'ana kai yanzu ka fifita rayuwarka akan tasa, za su kashe ka, kai ka kashe shi dan kai ka yi mai kai ka rayu. To shari'a ba ta karɓi wannan ba. Ka duk abin da ya zama zai shiga haƙƙin wani ne, kai ka yi ce za ka abin nan, za ka kiyaye naka haƙƙin, amma ka taɓa na wani, kai naka haƙƙin ya tsira, to wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. To shi yasa wasu malamai suke ganin, kamar Imam Ahmad yake ganin gara ka ci musha akan ka taɓa haƙƙin wani, ballantana har ta kai ka ce za ka ƙwata, har a yi maganar kakka lahanta shi ko kaka kashe shi. So ruwan da ma bata taso ba. Saboda haka idan har yana da abincin ya hana ka, ka nema ya baka bai baka ba, ka nema ka saya bai sayar maka ba, to sai ka ci mushenka. A lokacin da samuwar abincin da babu duk ɗaya ne, babu bambanci yanzu akan cewa wannan abincin ya samu ba za ka ci mushe ba. Yanzu da shi da babu duk hukuncinsu ɗaya. Ibnu Abdulbar yake cewa faɗar Imamu Malik da yake cewa ahsanu ma sami'tu, mafi kyan abin da na ji game da wannan, yake cewa wannan yana nuna maka cewa ya ji wani saɓani game da haka. Akwai maganganu na malamai daban-daban daban da suka yi akan matsalar. Don haka shi a cikin maganganun da ya ji, wannan magana ita ce tafi masa kyau. Wa ra'a lil mutarri an ya'kula min al maitati hatta yashba, yake ganin wanda ya shiga matsuwa yana iya cin wannan mushi har ya koshi. Walam yara lahu an ya'kula min mali ghairihi, bai ba shi damar ya cewa ya ci dukiyar wani ba, illa ma yaruddu ju'ahu, sai abin da zai mayar masa da yunwarsa kawai. Wala yahmilu minhu shay'an, kuma kada ya ce zai ɗauki kayan wani. Ka annahu ra'al maitata utliqa akluha lil muttar, mushe an ce kai ka ci, saboda ka zaka iya ci, zaka iya guzurinsa, amma kayan wani in har da zaka matsu a ce dole sai ka taɓa kayansa, to in ka taɓa kayansa ba za ka ce kuma ba za ka yi guzuri da kayansa ba, ba kamar mushe ba. Saboda mai? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ita shi mushe Allah ya halatta maka shi a lokacin da ka shiga nutsuwa, amma dukiyar wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amwalukum alaikum haram, dukiyoyinku haramun ne gare ku. Saboda haka kaga ba ka da wata ƙofa da aka halatta maka ka ci kayan wani. Akwai inda larura take zuwa, tana zuwa ne akan abubuwan da aka haramta, ba akan abubuwan da aka wajabta ba. Akwai abin da aka wajabta ba za ka iya yi ba, wannan ana kiransa larura min babil tajawuz ne kawai. Amma shi daman abin da yake wajibi an haɗa shi da istita'a ne. An ce fattaqullaha mastata'tum, duk abin da yake wajibi cewa aka in kana iyawa, in baka iya da mun kai baya kanka ma ya sare da kanka. Saboda ka kaga ma kai ba mutalab ba ne da wannan abin, sabanin abubuwan da aka hana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza nahaytukum, idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu, sai ce mastata'tum, wa idza nahaytukum an shay'in, sai ce fajtanibuhu, bai ce mastata'tum ba. Idan na hana ku abu, idan na umarce ku abu, to ku zo ku yi shi gwargwadon iyawarku, amma idan na hana ku abu ku nisance shi. Anan bai ce mastata'tum ba, bai ce mastata'tum ba, saboda janibin hani ba daidai yake da janibin umarni ba. Janibin umarni duk abin da aka saka sai da aka ce in zaka iya. Salli qa'iman in istata'ta wa in lam tastati fa qa'idan wa in lam tastati fa jalisan wa in lam tastati fa ala jamb. Kai sallah a tsaye in ba za ka iya ba, kai a zaune in ba za ka iya zama, kai a kishingide in ba za ka iya ba, kai a kwance. Saboda da zarar ka kasa wannan abun, to abin ya saraya, ya faɗi da kanka. Shi kuma haramun yana nan haramun ɗinsa.
Lokacin da ka shiga larura, to ana halatta maka shi gwargwadon wannan larurar ne kawai, ba wai dan hukuncin haramcin ya sauka ba daga kanka. Ya sauka da kanka ne iya dan wannan lokacin. Shi yasa suka ce ad-darura tuqaddaru bi qadariha, gwargwadon iya wannan da abin nan. Malaman da suke hana a kwata, abinda na manta ban faɗa ba, malaman da suke hana a kwata suka ce barin a cewa a kwata kayan wani shi zai buɗe wa wasu 'yan ta'adda ƙofa su ta ƙwatar kayan jama'a, suna cewa larura suke ciki. Sun kawo wannan ma, wanda shi ma abu ne abin duba ne sosai, wato saddu zari'a ce. Cin wannan to shi ke masu son zuciya za su iya zuwa sace kayan awakin mutane, su sake zabin mutane, su sake in an taba su sai ce su wallahi sun shiga larura, sun shiga matsuwa ne. To shi yasa suka ce kawai ba maganar ma a buɗe wata ƙofar cewa ka kwaci kayan wani. Sai maganar lokacin da aka haramta maka alkhabi, abin aka haramta maka maitata, aka halatta maka mushi. A daidai wannan lokacin an san dai mushi cike yake da ƙazanta ce, najasa ce, cutarwa ce, kamar yadda muka yi bayani, yana kunshe da cutarwa. To yayin da aka halatta maka ka ci, shin wannan cutarwar ce yanzu Allah zai ɗauke ta ya dawo babu cuta a jikinsa, ka samu ka ci ka fita lafiya? Ko ku a'a, wani abu ne zai faru, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare ka, duk da cewa cutar tana nan, ba wai ya canza ba, cutar tana nan a jikinsa. Wato magana biyu ce: ko dai a ce cutar gaba ɗaya Allah ya cire ta, ya dawo ɗahir yayin da ya zama halal a kanka, ko kuwa a cutar tana jikin shi, amma kai Allah zai maka wata kariya saboda ya halatta maka. Wanda ita ce magana da za mu tashi insha Allah a karatunmu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.